Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da Hausa Bakwai. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda. A hankali ta furta, "Ya Allah, ka bani ƙarfin zuciya akan bawanka Aliyu, ya fahimce ni, ya dubi lamarina, ya tausaya wa rayuwata. Allah, ka bani ikon yi masa abin da zuciyarsa za ta sa ya kusanto zuwa gare ni. Ka bani ikon yin nasara akan shi, na mallake shi, na mallaki zuciyarsa cikin sauri." Cike da sanyin jiki ta kai hannunta akan handle ɗin ƙofar ɗakin. Ba don tana tunanin a buɗe ƙofar take ba, sai don tabbatar da hakan. Abin mamaki, ji ta yi ƙofar ta buɗe. Ta tura a tsanake ta shiga. Hango sa ta yi kwance akan bargo ƙasa. Ya rungume filo a ƙirjinsa, wanda hakan kusan al'ada shi ce. Yana ganin shigowar ta ya juya ɗayan ɓangaren rungume da filo, don baya ƙaunar kallon fuskarta. Ta ƙarasa inda yake kwance ta durƙusa a gabansa. "Na san na yi maka laifi kuma na roƙi afuwanka. Ya kamata ka tausaya ka yafe min haka. Ba na so na ci gaba da zama kamar maƙiyarka kamar yadda ka ɗauka, saboda mu samu damar inganta rayuwar ya. Don Allah malama, ban son takura. Bacci nake ji, ki je kawai, ba na son kusancin mutane. Amma to don Allah ka tashi ka koma saman gado ka kwanta. Ni sai na kwanta a ƙasa. Ki je ki kwanta kawai. Ba na buƙatar hakan." Ya ƙarasa maganarsa yana rumtsa idanunsa. Miƙewa ta yi jiki a sanyaye kamar za ta yi kuka. Ta hau saman gado ta kwanta ta jawo bargo. Ta lulluɓe rabin jikinta ta jingina baya da abin gado. Sai dai ta kasa rintsawa, sai faman tunanin yadda za ta shawo kanshi take. Matsowa ta ta dawo bakin gadon ta tsira mashi kyawawan idanunta. Tana kallon yadda yake sauke lumfashi. A hankali ƙirjinta ke dokawa. Ta dinga ji kamar zuciyarta za ta fito daga ƙirjinta. Tuni hawaye suka wanke mata fuska. Tausayin kanta ya kama ta. Dama ta san dole sai ta fuskanci irin wannan matsalar tattare da shi. Gashi ita yanzu babu abin da tafi buƙata kamar kulawarsa da samun zaman lafiya a tsakaninsu. "Wallahi ba zan taɓa yadda ba sai na yi galaba a kanka. Sai na mallaki zuciyarka kamar yadda ka mallaki tawa, cikin sauƙi ba tare da shiryawa hakan ba." Ta yi maganar ƙasar ranta tana ci gaba da kallon fuskansa. Ba ta san sadda gigin soyayya ya sauko da ita daga saman gado ba. Ta raba ta kwanta a gabansa ta zara filon da ke manne a ƙirjinsa. Ta maye gurbin filon da ke ƙirjin shi. Cikin rashin sani ya rungume ta tsam a jikinsa, yana sauke lumfashi a hankali. Cikin sayayyiyar murya ta ce, "Don Allah ya Aliyu, ka yi haƙuri ka bari na rayu a ƙarƙashinka." Ta ƙarasa maganar gabanta na tsananin faɗuwa. Ta san baccin kuskurenta na baya, da babu abin da zai hana Aliyu santa. Sake shige masa ta yi, ta zuba masa kyawawan idanunta. Tun daga kan kwataccen sumar kansa take bi da wani matsanancin kallo. Sosai ta fuskance shi tare da kai fuskanta kusa da nashi, tana zuƙo lumfashinsa. Wani irin sanyi ta je na ratsa sassan jikinta. Lallausar tafin hannunta ta kai cikin rigar baccinsa, ta kifa hannunta akan ƙirjinsa da ke kwance da gashi tamkar na jariri. A hankali ta soma murza kan nipples ɗinsa. Wani irin yanayi ya tsinci kansa cikin bacci. Ya shige jikinta ba tare da ya san yayi hakan ba. Lumshe ido ta yi dan daɗi. Ina ma idonsa biyu yake rungumata cikin kulawa da farin ciki. Ina ma zai bata dama ɗaya ya sha mamakinta, don ko sai ta yi nasarar dasa soyayyarta a cikin zuciyarsa ba tare da ya shirya ma hakan ba. Lips ɗinta ta ɗaura akan lips ɗinsa, ta kamo tana tsotsa a hankali, tamkar ta samu sweet, tana murza kan nipples ɗinsa. Wani irin zir ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa mai kama da shocking. Wani irin zabura ya yi saboda saƙonta ya isar masa har cikin ƙwaƙwalwarsa. A hankali ya buɗe idonsa ya zuba mata, fuskarsa ɗauke da damuwa mai tattare da muskilanci. Sake shige masa ta yi tana sauke lumfashi, don gaba ɗaya yanayinta ya fara sauyawa. Ba tare da ɓata wa kansa lokaci ba, ya fisge ta a jikinsa ya yi jifa da ita kamar wata ƙaramar yarinya. Ƙara ta saki mai sauti tare da riƙe daidai ƙugunta da hannunta ɗaya tana ciza lips ɗinta. "Kina hauka ne? Ko an ce maki ni ma ɗan iska ne irin ki da zaki kawo min wani wasan iskanci?" Rumtsa idonta ta yi sai ga hawaye shar daga idanunta sun zubo. "Wallahi idan baki kiyaye ni ba zan ɓata miki rayuwa. Zan karya ki kuma na karya banza, don ko gurin mai ɗauri ba zan kai ki ba. Wawuyar banza kawai da bata san ciwon kanta ba." Yana gama faɗin haka ya koma ya kwanta tare da juya mata baya. A hankali sautin kukanta ya dinga tashi a ɗakin. Kusan minti 10 ta ɗauka tana zaune tana kuka, riƙe da gefen ƙugunta. "Wayyo ƙuguna, wayyo daddy, wayyo mommy, wayyo Aryan, wayyo Arif, zan mutu." Duk 'yan gidansu babu wanda bata kira ba. Yana jin ta ya mata banza a ransa ya ce, "Baki ga komai ba tukunnan, ba dai takamar ki naci ba, sai na mai da rayuwarki abin kwatance, sai na canza miki kamanni na maki illa a rayuwarki, ta yadda mutane idan sun ganki za su kasa gane ki." Sai da ta ci kuka mai isar ta sannan ta rarrafo ta dawo inda yake. Ta zauna tana sake girka sabon kuka da kiran, "Zan mutu, mutuwa zan yi, ka kira min babana da mamana, mutuwa zan yi yaya Aliyu." A fusace ya tashi zaune. "Oh, wai me haka ne da zaki hana ni bacci?"
Ƙuguna ke ciwo, mutuwa ma zan yi. Ka daina min ihu, idan na mutu ai ka huta. Sosai wallahi na huta da jaraba da naci. Ta tsira ƙwayar idon shi ido tana kallon sa cike da mamaki. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta shiga furtawa tana rumtsa idonta, lumfashinta na sama da ƙasa. Ke, yayi magana tare da girgiza kanta cikin tashin hankali. Fuskar ta sake narkewa tana ƙoƙarin zubewa ƙasa. Ke, ki buɗe idon ki mana. Kin buɗewa ta yi, ta tsaya ba tare da ta kai ƙasa ba. Ta ɗan kanna idon ta ɗaya, dama ba wani ciwon kirki ta ji ba, take ya bata kulawa. Lumfashi ya sauke yana fitar da iska yayin da idanun shi ke kanta, yana karantar yanayinta ga baki ɗaya gama fahimtarta. Don haka ya miƙe tsaye da hanzari, ya ce maza ki tashi tsaye. Ai ba zan iya tashi ba. What? Ya furta a fusace. Ba zan iya tashi ba, ta sake furtawa a shagwabe, idan tana tsiyayen ruwan hawaye. Ki tashi tsaye na ce, wallahi idan baki tashi ba zan yi ƙwallo da ke, har sai kanki ya bugo bangon ɗakin nan. Shegiya kwalmasassiya mai fuskar alade. Za ki tashi ko kuma sai na fara ƙwallo da ke? Zumbur ta miƙe jikinta na kyarma, tana mamakin jin furucinsa, san ba ta yi tsammanin haka halinsa yake ba. A sanin da ta yi masa shi mutum shiru-shiru ne, ba ta taɓa jin furucin zagi a bakinsa ba. ‘Yar iskar yarinya kawai, kin ɗauka ni ma ɗan iska ne irin ki? Maza ki kama gabanki mara zuciya. Tafiya ta soma yi a hankali tana waigensa, har ta ƙaraso bakin gado ta hau kan katifa, ta kwanta lamo tana mamakinsa. Ya ja tsaki tare da komawa ya kwanta rub da ciki. Da misalin ƙarfe 5 na asuba ya tashi domin gabatar da sallah. Bai tashi ta bai je ya alwala ya fito. Motsinsa ya tayar da ita, ta tashi ta shiga bayi ta yi alwala. Ta fito ta gabatar da sallah. Bayan ya idar ya yi addu'o'insa wanda sun zame mashi jiki. Ita ko duk addu'anta akan shi ne. Ya koma ya kwanta akan doguwar kujera. Ita ma gado ta haye ta koma bacci. Gari na wayewa ta riga shi tashi ta shiga bayi. Ta yi wanka ta shirya sannan ta haɗa mashi ruwan wanka. Ta fito ta durƙusa a gabansa, ta kai bakinta daidai saitin kunnen shi. Tana hura mata iskan bakinta. A hankali ya buɗe idon shi tana durƙushe kusa da jikinsa. Wannan abin ya ɓata masa rai. Jaraba. Haka ya furta a fili, amma ta ƙi zuciya. Ya miƙe tsaye ba tare da ya yi mata magana ba. Ita ma miƙewa ta yi ta tsaya a gefensa tana wasa da zara-zaran yatsun hannunta. Na haɗa maka ruwan wanka ka shiga ka yi wanka. Na sa ki? Ya yi mata tambayar yana jefanta da wani irin mugun kallo. Ta girgiza masa kai ta ce, na ga haƙƙina ne ba sai ka sa ni ba. To kar ki sake ba na so. Ya wuce ya bar ta tsaye ya shiga bayi. Yana shiga ya zubar da ruwan da ta haɗa masa ya haɗa wani. Ya yi wanka ya fito ƙugunsa ɗaure da farin tawul. Tana ganin fitowarsa ta juya masa baya, sakamakon ganin ƙirjin shi a buɗe. Don hakan na sa ta jin wani iri a jikinta. Tsaki ya ja a ran shi ya ce, munafuka kawai, kalle ta kamar ta Allah. Nan kuwa ƙasar gumiyar 'yar ta'adda ce. Loshin ya murza a tafukan hannunsa, ya soma bin jikinsa yana shafawa. Ya fesa turare, ya gyara sumar kanshi, ya ƙarasa jikin wardrobe. Gefe ɗaya ta jera kayansa, buɗe ya ɗauki suit ash color da vest fara, ya ƙarasa gaban miro. Ya ƙarasa ya ajiye kayan a ƙaramin stool, yana sanya boxer da vest ɗinsa. Ta ɗan juyo ta gani ko ya gama shirin, ganin ya saka boxer da vest ya sa ta juyo gaba ɗaya. Ta tsira masa ido ba tare da ta ce komi ba. A natse ta soma takowa zuwa inda yake, yana ƙoƙarin saka wando. Ta ɗauki farar rigar suit za ta saka masa. A hankali ta ji sautin muryarsa, ta ɗauke kunnenta wanda ya haddasa mata mummunan faɗuwar gaba. Ajiye man riga, wai ke wace irin jarababbiyar yarinya ce mara zuciya? Ta numfasa kana ta ce, ta ya zan yi zuciya da lamarin mijina? Aljanna ta nake so, kaga kuwa samunta da wuya da wahala. Wata uwar harara ya watsa mata, ya fisge rigar daga hannunta, ya saka sannan ya ɗaura belt ɗinsa, ya ɗaura ‘yar saman suit ɗinsa, ya saka safa da takalma ash. Ganin ya gama shirinsa tsaf, jakar aikinsa kawai ta rage. Ta ƙarasa da sauri inda ta ga ya ajiye, ta ɗauko. Wani kallon raini ya yi mata, yana kallon ta a wulaƙance. Sai lokacin ya yi mata kallon tsaf, tun daga samanta har ƙasa. Sanye take cikin wata jar riga doguwa, wanda bata kai ƙasa ba, mai kama jiki sosai, don sun yi bushin breast ɗinta, kasancewarta mai wadatattun duniyar Fulani. Kanta sanye da hula mai kalar rigar, kafanta sanye da jan takalmi slippers, fuskar ta kwance da murmushi wanda bai san ko na meye ba, amma ya fi kama da na iskanci. Ka bar ni na riƙe jakar dan Allah, iya ƙasan gidan nan kawai zan raka kafa. Ki fita hanya ta, an ce maki barin ki zan yi a ɗakin? Ai wucewa zaki ki koma falon ƙasa, na kulle ɗaki na. Ya fisge jakarsa da ƙarfi tare da juyawa. Hannunsa riƙe da jakka ya buɗe ƙofa ya tsaya a bakin ƙofar, yana jiran fitowarta. Da sauri ta shige bayi ta danna ki.
Wallahi ba zan zauna a falon ƙasa irin na jiya ba. Ta yi maganar murya ta cike da shagwaɓa, cike da sanyin jiki ya dawo cikin ɗakin. Ya ƙarasa bakin ƙofar bayin, ashe za ki sha wahalar da ta fita jiya, don kulle ki zan yi a bayin, kuma na kulle ɗakin, sannan na kulle ko'ina a gidan nan. Tun da kin zaɓi rayuwa da ni, kin zaɓan ma kanki tashin hankali da wahala, da matsalar rayuwa iri-iri. Ba zan taɓa saurara maki ba, don ke ce mace ta farko da na tsana a rayuwata. Yana gama faɗin haka ya juya zai bar ɗakin, da niyyar zai kulle ta ciki, ta buɗe ƙofar. Ta fito da gudu ta matso kusa da shi, fuskar ta a shagwaɓe ta tsaya tana kallon shi, cike da matsanancin son shi. Ina son ka ya Aliyu, me yasa ba za ka so ni ba ko dan darajar? Shut up! Ba za ki taɓa cin wannan darajar ba har abada. Yayi saurin katse mata hanyar faɗar hakan. Sake matso shi ta yi kamar za ta shige jikinsa, tana busa masa iskar bakinta. Yayi saurin matsawa baya yana watsa mata wani banzan kallo. Kina son shige man? Ok, na san dalili. Saboda yanzu idanunki sun buɗe, kin gane wane ne Aliyu. Kin ga Aliyu ya dawo haɗaɗɗen gaye fiye da yadda kika san shi, ga kyau ga kuɗi ga ilimi, ko? Ta yi tsum a ranta tana ci gaba da kallonsa. Ƙirjinta na bugawa da ƙarfin gaske. A hankali ta shiga girgiza masa kai alamun ba haka ba ne. Kar ki ɓata min lokaci da iskancin ki na banza da wofi. Fitar min a ɗaki na kulle. Zuciyarta na ci gaba da bugawa da ƙarfi. Ta raɓa ta gefensa ta fita. Daga ɗakin tafiya take kamar wacce bata da isasshen lafiya. Tana zancen zuci har ta ƙaraso falo. Ƙasa ta je tana jiran fitowarsa. Ta gabanta ya wuce ya hau wani ƙaramin tebur zai kashe wutan gidan. Don Allah kar ka kashe wutar, ka bar shi. Kar ka bar ni cikin duhu. Wannan dai kuma baki isa ba yarinya, da yunwa da rayuwar duhu zan maki izaya. Har sai kin mutu. Ta turo mashi ƙaramin bakinta ta ce a ranta. Ya cika taurin kai da shegen jaraba kamar mutanen farko. Ai sai ka kashe tun da kayi niyya. Me kika ce? Ya juyo yana kallonta. Ta yi shiru daidai natsuwarta tana girgiza kai. Alamun babu komai. Na ɗauka wata maganar banza kika yi. Na sauko na ci ubanki na ƙara maki da duka. Ta san tun da ya furta zai aikata. Don haka ta shiga hankalinta. Ya sauko ya juya yana taku ɗaya bayan ɗaya. Sautin takun takalmin shi ne ya kara da sautin takun takalminsa ne kawai ke tashi a falon. Ta zuba ma bayansa ido har ba ta son kyaftawa. Ya fice daga falon ya kulle kamar jiya. Nauyayyen ajiyan zuciya ta saki. Ta zauna a hannun kujera tana mamakinsa. A hankali ta miƙe ta nufi wurin change over. Ta hau kan kujeran da ya hau don canza abin. Amma tsawonta bai kai ba. Wato don ya san tsawonta ba zai kai ba ne yake kashe abin. Sakkowa ta yi tana tunanin yadda za ta yi. Idanunta ya sauka akan ƙofar kicin. Wani irin tsalle ta yi sakamakon ganinsa a buɗe. Da sauri ta je tana leƙawa ko'ina. Amma duhu ya sa ba ta iya hango komai, saboda ƙofofin windon a rufe suke. Falo ta sake dawowa, ta tsaya can ta matsa wurin center table. Ta hau da ƙyar kamar za ta faɗi tana girgidi. Nan ta samu nasarar canzawa take gidan ya ɗau haske. Ta sauko tana sauke lumfashi ta shige kicin. Ta kunna wuta ta kunna AC sannan ta fara dube-duben kitchen cabinet. Babu komai a ciki. Ta buɗe fridge shi ma babu komai a ciki. Dan a kashe ma yake. Kawai ta ɗaura hannuwanta a kanta ta rushe da kuka. Shi kenan yaya Aliyu zai kashe ni da yunwa. Jikin windon kicin ta koma ta buɗe. Hawaye shaɓa-shaɓa a kwance a fuskanta. Mai gadi ta hango zaune ta sauke lumfashi. Tana kallonsa ta rasa abin da za ta faɗa masa. Ita ba yaren garin take ji ba balle ta kira shi. Hakan jikin mai gadi ya bashi ana kallonsa. Ya waigo idanunsa ya sauka a kanta. Ya yi shiru yana kallonta. Har sai da ta yi masa alamar ya zo da hannu. Da sauri ya ƙaraso ta lumshe idonta na saƙon ɗaya. Sannan ta yi masa alamar tana buƙatar abinci. Hannu ya kai bakinsa shi ma ya yi saurin kaɗa mata kai. Da hannu ya yi mata alamun yana zuwa. Ya juya da sauri ko cikakken minti 10 bai ɗauka ba ya dawo. Hannunsa riƙe da take away ya miƙa mata ta amsa tana godiya. Ta zauna a kan kujerar da ta gani a kicin ɗin. Ta buɗe soyayyiyar shinkafa ce da soyayyiyar kaza da ruwa. Ta soma cin abincin kafin ka ce mi ta tashi da abincin tsaf. Har wani gumi take yi. Ta rufe take away ɗin ta maida cikin ledar. Ta sake dawowa bakin windo bata gan shi ba. Don haka ta tura ta san idan ya dawo zai gani ya ɗauke. Ta nufi saman da niyyar gyara ɗaki. Sai tunawa da ta yi ya rufe ɗakin shi. Ta dawo ƙasa ta soma gyarawa. Sai da ta gama gyara komai tsaf sannan ta miƙe a saman doguwar kujera. Ta kwanta tana tunanin rayuwa. Wai ita Aliyu ke wulaƙantawa. Wannan abin ya tsaya mata a rai. Lallai duniya juyi-juyi ce. Abin da ka fi ƙarfi wata rana shi zai fi ƙarfinka. Misalin ƙarfe 3 na rana ya shigo falon gidan. Bayan ya buɗe cike da mamaki yake bin falon da kallo. Kafin idanunsa ya sauka a kanta. Kwance akan doguwar kujera tana sauke lumfashi. Iskar falon sai faman kaɗa gashin kanta yake. A saman kafaɗanta yana neman rufe mata fuska.
Take wani irin tsanarta ya kuma sauko mashi, cike da takaici yake kallonta. A hankali ya soma takowa har ya ƙaraso inda take kwance. Bai tsaya wata wata ba ya sauke mata mari har biyu a fuska. A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Aisha E. Bagudu, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa mu kasance a shiri na gaba.